Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2024. Muna tare da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, Arewa kenan. Kuma masu kallo, kun ga yadda muka tattauna da Autan 'Yar Biyar yanzu, a yadda aka kai ruwa ranar jiya tsakaninsa da shi Alhassan da shi Autan 'Yar Biyar ɗin, wanda aka kai ruwa na ana ganin kamar za a buga, za a buga, amma dai ba a buga ba, ana tunanin kila sai yau. To kuma bayan wannan, Ali, akwai damben Alhassan da Zazu daga ɓangaren
ranar Lahadi kenan, 21 ga wata kenan.
ranar Lahadi 21 ga watan nan da muke ciki. To Ali, kafin mu nitsa cikin wannan shiri, za ka dan buɗe mana wannan shiri ka'in da na'in.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ga mun ga Alhassan. Alhassan a garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, dan dambe daga ɓangaren Jamus. To Alhassan, idan Allah ya kai mu Gaskiya ne.
Faɗa ko damba ko a kwana bayan kanta ba.
Allah shaida.
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, a ɓanɓarewa mai gidan damben Marbanyanya ya sa maka damben ₦200,000 da kai da Zazu. Zazu yaro ne mai lokaci a ɓangaren kudu, sannan kuma ga Alhassan, shi ma yaro mai lokaci a ɓangaren Jamus. To Alhassan, ya kake ganin wannan damben da za ku buga da kai da Zazu ranar Lahadi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, masoya kallon wasanninmu, ina wa kowa fatan alkhairi, mun ƙala kowa ba. To Ali, maganan dambani da Zazu, wannan damba ce ka an saba, an yi gaban ka, an yi gaban ka, ko ba haka ba? Wannan damba tsakanin na ni da shi, kowa na iya faɗuwa. Amma ka san an ce Allah ya ce tashi in taya ka, ko? An ce in ka sa in kana yawan kawo abu a ranka, ya fi yawan faruwa da kai.
Gaskiya ne.
To amma ka sa a ranka kai ke da nasaran, ko da Allah bai baka ba, ya ka ɗau haƙuri saboda akwai gaba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ni a raina ina sa raina, na sa rai in Allah yadda zan bige shi, kamar shi ma inda ya sa rai yake da kwamfa, in Allah yadda zai bige ni. Ni dama kaga 1-0 muke da shi, kuma ina sa rai in Allah yadda ni na bige shi a Kano.
Kai ka buge ko shi ya buge ka?
Aina.
A Kano.
Haka.
Ina sa rai in Allah yadda zan ƙara mai ta biyu a wannan wasan da zamu yi. In Allah yadda, inda nake sa rai kenan.
Alhassan, wannan dambe dambe ce ta ₦200,000 kai da Zazu. Amma an ji 'yan kallo wai an ji suna cewa wai kana cewa kai gaskiya kai Zazun nan fa shegin yaron bai jin duka.
Na ci gare shi.
Eh, wai na ci gare shi. An ce ka dan rotse.
Ai ai ai, Jamus fa ba a taɓa yin rotsatse ba.
Eh.
Ba Jamus ba a rotsatse.
An ce abin kuri kuke da shi wai.
Waye?
Wai ku wai kun cika kuri ne haka wata
A'a, in ka ce an ce an ta biyar faɗi.
Yawa, ta biyar ya ce kun cika kuri.
Ce Ko da na mai maganan Alasa ya ce wa ai wallahi propaganda ce na banza.
Wai iska ce.
Rawan da kake din na banza ne.
To baka san dama mu da kurin muke cinye ka ba?
Eh.
Mu ai dama a haka muke cinye ka. Kurin muke ma dama ka tsoratan, kana tsorata an tashi.
A ya ce ai bai tsoro ai.
Bai tsoro?
Eh, ya ce bai tsoro. Ya ce duk iska ce.
Za mu samu tsoron shi.
Yanzu dai Ali, kafin mu kai ga magana bari mu karasa magana
Magana, Maganar Zazu ba. An ce an kana ka roƙe da Zazu tun kafin a zo ga wannan dambe.
Ta yaya? Ta yaya zan rotse da shi?
Ba mu muka faɗa ba, 'yan kallo suka faɗa.
A to su mai ma wannan zancen ya daina.
Eh. Ka san mu 'yan jarida ne, mu da abin da muka ji za mu ɗauko mu gaya.
Ai maganar dambe. A dama mana ku dama ai na san rariya ce.
Yawwa.
Rariya ce ku.
Ko bakin gaggawa.
Eh mana, rariya ce ku.
Yawwa.
Wannan wai zancen na rotse da zuwa ba wannan zancen. Dan bace fa ɗaki da duhu take.
Amma ya kake ganin damban?
Haba.
Ya kake ganin nan ba?
Ga kai yadda na gaya ma, ga yadda nake ganin dabba, in Allah yadda ina roƙon Ubangiji na Allah ya ɗaura ni akan shi. Saboda shi kaɗai za mu roƙa.
Ai a misali, kana ganin damban za a turmi ɗaya za a yi ko kuma za a yi
Ko turmi biyu ko sai turmin ƙarshe?
Ka san ba Allah gatse. Ko ba haka ba? Shi Allah ba ruwan shi da wai ko menene menene, ina wai ka ce ka zaka bige mutum turmi ɗaya, kai da ba Allah ba, ka san gaibu ne? A'a, kawai dan bai an tashi sai an tashi. Ina sa rai in Allah ya yarda duk inda ta kama a lokacin, duk in time ɗin da iya time ɗin da yi na bige shi, sai dai in ce a tani da addu'a, dan ni ban ce ga iya lokacin da zan bige shi.
Alhassan, gaskiya ne abinda 'yan kallo suke faɗa, Zazu baya jin duka?
Baya jin duka?
Eh, haka 'yan kallo suke.
To ai kana gani dai damban da ake yi da shi. Shi ai sai ka dake shi tukun zaka ga ya fita da gudu, ko? In ya fita da gudu.
Eh, a an ce wani salon dambe ne, taku ne ai.
To ai duka ne yake sa shi, ai duka ne yake sa shi gudu.
Wai salon An ce salo ne, wai wayo yake so maka kaɗan shi kana ya fita da gudu ka shigo ya ɗauke ka.
Ina. Wayo? Ai dama a gidanku ko a gidanku in baka da wayo zaka ga ba fiye ta kai ba sosai. To ai wayo ta mu fa Jamus ne, iyalan auta ne fa. Eh, wayo mu ai mu sai dai mu ga ma wani wayo.
Kaf dan ba akwai wanda ya kai Jamus wayo ne? In za ka lissafa kaf 'yan dambe, akwai wanda suka kai Jamawa wayo ne?
Akwai 'yan nagada fa gurin maɗa.
'Yan nagada, 'yan na koya kuma suna sauke su. Ka san dan na koya fa shi ma yanzu ya fi ƙarfin dan nagada, ba wani dan nagada.
Idan aka lura magana da ta biyar faɗi, ya ce su da iyayensu da kakanninsu duk damba suka yi.
Da kakanninsu duk damba suka yi. Eh. Da haka wani ɗan haibi zuwa yi musu iya yi.
Ai to dan ba suka yi, amma shi Allah ya ba ruwan shi da wannan. Ko mu gaskiya ba mu gada ba, ba gidanmu ba, a gidanmu ba wanda ya dambe. Kuma in zaka duba a Jamus, duk yawanci iyayensu ba wanda ya dambe.
Gaskiya ne.
Zuciya ce kawai da sa kai. Mu ita ta kawo mu dambe, zuciya ce da sa kai, amma ba wai zancen wai wani ya gada. Kawai mu zuciya ce da sa kai da san Jamus din ya sa muka shigo damban kuma muke musu ɓannan. Ga su nan kana lissafa an zaka duba kaga gurin ma da aka
Alasan. Alasan, akwai wannan damba naka da Zazu. An ga damba ce wanda duka duka wai ma damban ku nawa ma a duniya gaba ɗaya?
Eh, damban mu huɗu da shi a duniya gaba ɗaya.
An yi aina, an yi aina, an yi aina.
Kano biyu, nan biyu.
Duka damban ku huɗu a duniya. Ba ku taɓa ya daidai ba?
Ba mu taɓa dambe da shi a daidai ba.
Eh. To wannan damba da kuka yi guda huɗu a duniya, gashi yanzu za ku ƙara ta biyar.
Allah ya
Kuma damba ne wanda za mu iya cewa an ga Zazu ya tafi shiryowa ma.
Ne kuma ka
Kuma an ji na alwashi cewa duka ɗaya zai ma.
Ce.
A wannan alwashin da aka ji na yi, to an ce wai shine da sanadiyan da ya sa maka ɗan rotsi. Kaji ya ce duka ɗaya zai maka.
Duka ɗaya ai.
To kai kana kai kuma duka nawa za ka yi masa?
Ni duka yadda ta kama. Dukan shi zan kama Allah ya aiko ni, iya ƙarfin da Allah ya bani da shi zan dake shi.
Eh, a sai
Duka ɗaya wai magana ne, wannan zance ne, ko ni sai in ce zan mai duka ɗaya. Amma ya ta zo ai duka ɗaya ko?
Haka ne.
In ba ta zo ba ta yadda za a yi. Ni wannan fa daɗin nan ba ne da shi. Ana cewa ba shi da daɗin nan ba shi da daɗin nan, wallahi daɗin nan nake ji da shi. Saboda ni ma a rayuwa na ina son irin wannan dambe wanda zaka cire jikinka ba ganda. Tunda menene, su fa yanzu 'yan kallo, ka tuna Ali, sai sun ga an yi jina-jina tukun za su cire su ba ku.
Za Su bada.
To mu kuma tunda muka baro gidanmu, ai ka san tunda har muka ce kowa shi lariya ya san dama dole ta yi zuba ko?
Gaskiya ne.
To kaga me zaka jira? Nema ka fito, ba wai ka zo ka zauna, a ka zo ka zauna kawai kai dai ka zo gidan dan mutu a ce kai ba za ka ba da jikinka ba, baka dan ban da za ka burge 'yan kallo su baka. To kaga shi wannan irin hakan ne fa yake kawo ɗauke ɗauke.
Gaskiya ne.
Kaga ya taɓa kayan wannan, ya taɓa kayan wannan, ya zo ba dan ba kake yi ba, kuɗin abincin da ake baka ba isan ka zai ba. To kaga in kaga wannan ba zai ƙyale ba, ko kuma yara sun je sun yi sata, in ka gani ka kai ne babban banza, kai da zaka musu magana, to kai zaka tafi kuje a ci badali, irin yan cin badalin nan. Kaga duk shi yake kawo mutuwan zuciya.
To a Alasa, gurgurde, duk da dai ka san yau Juma'a ne, ba wani daɗiya za mu yi ba. A auta yan biyar.
Kafin mu je autan yan biyar, Ali, bari akwai tambayar da nake so in wa Alasan. Akwai wata fira da na taɓa yi da shi kwanaki. Eh, Ilele dai gari ɗaya suka fito.
Allah shaida.
Kuma akwai fira da na taɓa yi da autan da shi Alasan, ya ce min ko ba zai damba da Alasan ba, ko jirgin sama za a sa.
Ne ce ba zai damba da shi. Ba zai damba da Ilele ba.
Ba zai damba da Ilele. Sai gashi kuma an ga damba ta haɗa su, kuɗin ma bai kai kuɗin jirgi ba. Me ya faru ne?
A'a, wannan tsaya tsaya tsaya, ba zan gaya ma. Ba zan gaya ma, an zo wajen. Dama ina jiran wannan tambayar taka. Ai ya na ce ma a wancan tafin, na ce ma Ilele ni ba zan iya zuwa in ce mai ya. In ka gana ta na ya damba da shi, to wani abin ya haɗa mu damba da shi shine kaga tunda har muka fara damba da shi, za mu ci gaba da damba da shi.
Ka ce ko jirgi aka sa, an baka manta, ka ce ko jirgi aka sa zaka ban masa.
Eh, in ta kama ba. Amma wannan harkan da kowa fa ya samu gidansu yayi. Ko ba haka ba, kowa ya samu gidansu yayi.
Ai wasu shi yasa lokacin da suka ga wannan kun yi wannan damban ka buge shi, yayin ƙura ya tashi ma ya kasa.
A Warriors kenan.
A Warriors, eh. Sai aka to ai wannan kuɗin bai kai kuɗin jirgi ba, kuma an ga ka lankwashe shi.
To wannan ai damban kowa ya tafi nema ne.
To me yasa baka masa wannan 500 ɗin ba?
500?
Eh.
To yanzu in banda da Allah ya taimaka ya kawo wannan ci gaban, yanzu wani damba kake da kwamfamin za ka yi 500,000?
Samu 100,000.
Eh, a ai duka an ce aka ji ka ce ko jirgi, sai aka ga to ai wannan 500 ce, ya kamata ka bar masa 500 ɗin. Ka ce ile da kai dan uwana ne, je ka da 500 ɗin nan.
Kai zance
Ko mota ba, ko ko kirki
Ko mashin jirgi ba bare saya ba.
Da me ga 500 ɗin nan a cabarta na filin 400,000, gaba za ka ji na sai da shi 600,000, ina siyan na 500,000, gaba ya ga an ce ɗari bakwai.
Yanzu kai a lokacin ka bar masa ba?
A gaskiya a lokacin nan ban yi wannan tunanin in bar mai ba. Kawai gani nake ni ma ga hanyar da ya zo min da zan samu in taimaka wa kaina, in taimaka wa iyayena.
To mutane sun ta yanko wannan firar taka na cewa Ka ce za ka bawa Ilele ko da jirgi aka zaka, mutane sun dinga yanko suna haɗa shi da damban da kuka yi na 100,000.
Ai bayan nan ma sun sake yi nan.
Eh, ko kun sake.
Nan ma na kasuwa suka yi.
Nan ma mun ƙara yi. To yanzu kaga dan uwana ne, ko ba haka ba? To amma dan uwana ne kuma mai suna ne, kuma ni ma ina son shi. Tunda kaga yanzu ya zama
Da ka dan sunna masa wani abu dai ko?
A dama ai dole in bashi wani abu. Ko ba haka ba?
Shi ma ya samu ɗari gidansa.
Kuma shi ma ya samu.
Shi ba dan samu.
Eh, to ka gani sai in dan ƙara mai nima wani abu. Dan da ka san na farko ne, ba za ka ma yawa amfani da su ba. Duk wannan wanda suka dan duk su rarrabarwa ma wai dan ma aka yi.
Kowa rarrabe.
Rarrabarwa ma aka yi. To amma dole shi ma ya san mai wani abu.
Alhassan, kamar yadda Ali ya faɗa, yau Juma'a kuma lokaci na hararan mu. Jiya an ga kun kai ruwa rana tsakaninka da Autan FBI, wanda an ga ka shiga Gurmaɗa, wanda da kafin ka zo gaskiya Gurmaɗa sun ci karansu babu baka.
Gaskiya ne.
Sun ci karansu babu baka, dan kudawan ku kowa su ba hagun Autan duk riga suka shiga. Eh, da sauransu duk sun shige riga.
To
Shi ya ce a biya da lahiya.
Eh, amma Amma kaga ba kowa zai gane ba da lafiya ba.
Ɗaya ɗaya ɗaya.
Sai dai kaga ya dingishi.
Eh, to ai ka san kowa da yanayin
Kuma haka ne fa, ka san wahala tana yasa kowa ya canza hali.
Yawa To ka amma kaga tunda ina zaune ne, wani ba zai in ba an ga tashi ya dingisa, wani ba zai gane ba. Mu ne muka san ba da lafiya.
Gaskiya.
Ya sosai.
Ko ba amma an ga duk yawancin jami'an ku an ga sun shiga riga. Amma jiya sai aka ka shigo har jami'an ku sun zo sun taya karawa.
Kuma har ƙarfi ma suka ƙara.
Har ƙarfi suka ƙara. To jiya ruwa ran da kai an ga ka shiga gurin ma ka ɗaga hannu kana cewa ba kowa.
Ka ja wannan, wannan ya wannan,
Ka ja wannan ya fice, wannan.
To ai tsaya ka ji Ali. Eh, ita wannan ka san an ce lokaci ba ƙarya ba. Ni kaina ni na sani Allah ya ɗaukaka ni nima. Eh, na zama garkuwa ga wa'yansu. Wa'yansu in suna gani na kamar ni ma inda in na ga wa'yansu ina jin ƙwarin gwiwa sosai, ko me zan yi ina jin ƙwarin gwiwa. Su ma akwai wa'yansu da dole in suka gani sun ji ƙwarin gwiwa, ko ba su yi niyyar abu ba za su yi, saboda ita soyayya ai ba ƙarya ba ce. Eh, kuma an ce naka sai naka, ballantana wanda kuke tare da shi. Eh, kai ba za ka so a ce naka ya faɗi ba.
Gaskiya ne.
Eh, tunda Allah ya sa wannan kaga to wannan fa da shi take yi, lokacin shi ne. To kaga kai ma ya ka taya shi, saboda kai ma ba bakin ciki, wata ran kai ma naka ne, wata ran ba shi ba ne kai za a yi. To ina Kano na ga damban da aka yi a gidan nan. Gaskiya abin ya dan bata mu rai, saboda ni gaskiya ina bakin cikin abi nawa. Ina bakin cikin abi nawa.
Wato aka buge wanda ka ji ranka ya ɓaci?
Kaga an bige shi aiki. An bige wannan Ushu. Kuma ka gani wa'annan duk fa masu gidaje na ne, duk da muna wasan banza da su, you know, amma ba wanda nake zagi a ciki, ba wanda zan iya zagi a ciki, saboda masu gidaje na ne. Abin ya tsaya min a rai, kuma na ga to a Jamus ɗin nan, a nan dai gidan duk wanda ya zo Allah na ɗaura ni akan shi. To kaga wannan abin ya ɗan tsaya min a rai, ina tunanin to waɗannan tunda su sun zo, kuma dama ɗaya mu muna damba da shi, ɗaya ne ba ma damba da shi, ko ba haka ba?
Waye kuke dambe da shi?
Manu, muna damba da Manu. Wata yan biyar ne ba so ɗaya muka taɓa damba da shi a Katsina, kuma ni ya bige lokacin da nake fara dambe na. Ko da ke wannan zan sa mai lissafi a cikin wannan, tunda ya bige ni dai ko, amma yanzu ina cikin dambe.
Akwai za ka fariyan da yake akan wannan kisan yake maka.
Akan kisan yayi.
Wannan ya nuna ta fi so na ya ce ya bige
To ka gani ya bige ni amma lokacin time ina fara mako dambe ne, lokacin da Tambole kai ni Katsina daga Kano. To time din kaga to abin ya tsaya mu a rai, kuma na gani ma gashi yanzu ƙarfi na ya kawo, Allah Allah nake in baro Kano in zo nan saboda in share wa ƴan uwana hawaye, tunda kaga da na je Kano an yi maraba da zuwa na, kuma ni ma na ji daɗi, an mun kara sosai, kuma ni ma na ba da iya gudunmawa, ko ba haka ba?
Sai ga soyayyar da ake maka ma na yanzu ya fi na da.
Yawwa. Sosai ma ya fi na da. To kaga dole in marmaza ni ma in tauna, saboda in yaƙi ya ɓaci an ce sai kwarawan asali.
Kwarawan asali gaskiya.
Ya kwarawan asali. To tunda mu Allah ya fishe da mu, mun zama kwarawan, mun fara zama kwarawan asali, kaga ai marmaza mu ma mu to mu gwada iya bai wadda Allah ya mana.
Ku gwada Allah ya mana.
Shine abin da yasa na zo ni jiyan a gajiye, garanti nake. Garanti dan duk gaba ɗaya ko da na zo ba ƙarfi a jikina, saboda bacci, ido na ma zafi yake, bacci nake ji. Kawai abin ne ya bani haushi. To ku an fito da ku, kun zo kun yi dambe, kuma an bige shi aike a lokacin. Kaga yau da gobe abin kuma ya ƙara tsaya min a wuya. To ku kun zo kuma ga mu nan duk Jamus ɗin nan, ku su kalli fa yawan Jamus ɗin nan.
Alhassan, abinda watan Ebe ya ce da ka shigo ka gan shi a tuɓe. Me yasa ka shiga riga?
Saboda ai na gaya ma dama, ai tun da na zo na ce bacci nake ji, da ban yi niyyar ma shigo a gidan dambe ba.
Me yasa sai da ka ga yayi dambe ya gaji sannan zaka zo ka kama shi?
Ai a wannan damben da yayi turmi ɗaya shine ya gaji.
Eh, ya ce ya gaji.
Cap, To ai kai ma kanka ka san dai ba gajiya ba ne wannan dambe. Wannan damben ai ba za a ce har a ce an kira ta wai kai dambe ka gaji ba. Ko ba haka ba, kai ma kanka ka sani. Sai dai in baka yi niyan dambe ba ne da mutum. Eh.
To yanzu dai a gurguje Alhassan, time lokaci na hararan mu. Wannan dambe za a yi ta yau. Za a yi ta ta kare. Za a yi ta ko kuma dai ko za mu keja aka yi yan kallo jiya?
Ba keja. Ina kiran da masoyan mu kudu da arewa da gurin maɗa duka masoya kallon wasan mu da su gaggauta zuwa gidan Idris Ɓamɓarewa dan yau akwai wasa sosai.
Yau Juma'a.
Yau Juma'a za mu biya kallo aikin su, mu ma su biya mu aikin mu, ko ba haka ba? Za mu yi wasa garanti, maganan wasa ni da shi ba keja. Ai tunda kowa ya silariya sun za ta yi zuba, kaga ba wai zancen wai ai keja, garanti in Allah yadda za mu yi wasa, Allah ya ba mai rabo sa a tsakanin ni da shi.
Yanzu ka shirya da yake?
Ni a shirye nake.
Ba tsoro, ba tsoro, ba tsoratarwa.
A shirye nake.
An ce akwai wani kulli da Autan Ebbe yake, an ce shege ba ku tsoro.
Tsini.
Tsini.
Eh, an ce shege ba ku tsoro.
Ai duk abin da kaga.
To da kun yi daga ya kullin sai ku ce wallahi in bai kwance ba ku dan bar shi.
Ai ni yayi wanda ya fi wannan ma ya sa fulogi ko ma ya sa ko me zai sa.
Eh, ba ka tsoro.
Ba na tsoro. In zan faɗi fa zan faɗi, in ba zan faɗi ba ba zan taɓa faɗuwa ba. Ni inda na ɗauka kenan kawai, ni Allah na sa a komai nawa, ni ba na wai kawo wani wai menene, in na ga na faɗi Allah zan godiya saboda shi zai ba ni bai wanda ni ma zan bige gaba.
Na ji ka ce a sa fulogi, ɗan dan masana sa fulogi ne?
A akwai masu akwai ma da su suke sa dalma, ko dalma aka ce dalma da fulogi, ka san ba wanda ya kai gurin ma da kudawa iya sa wannan abu.
Amma ya wannan batu da Autan Ebe ya ce ku di yan kurin iska ne?
A to kuri tsayuwa samun dama, gudu samun dama.
A ya faɗa haka saboda jiya na gaya mai, ɗazu na gaya mai, na ce mai a Alasan ya shiga cikin su ya yi ta rawa. Ya nuna cewa lalle gaba ɗaya su mata ne, in ya kama wannan fuske wannan ya fama wannan, ya ce a dai wannan kurin banza ce.
To kaga kuri ne ba ya ka daurewa mu ba ka shigo Jamus ba ai kai haka ka fita lafiya. Daga yara ga yara ga manya. Ka san Jamus akwai marasa kunya, akwai masu kunya. Duk mun haɗa. Akwai fitsararru, akwai wanda ba tsararru ba.
Ai, Alasan, a jiya bayan mun ga ka gama ɗaura hannun nan har an sa maka salatif. To mun ga kana gaban makaɗi kuma ka fashe da kuka, me ya ja wannan?
Me ya kawo haka?
Da Allah na a bar wannan magana. Wannan a bari.
Saboda kallo, saboda ai da dama sun gani jiya.
To ni kai na ban san na yi kukan ba. Wallahi ni kai na ban san na yi bai daga baya. Saboda ni gani nake a lokacin kamar dan nake gani nake ma cinye shi zan wannan muka yi dan da shi. Haka nake gani a lokacin. To wallahi ban san ma na yi wannan kukan ba.
baya jira fa Dambe kai ma kuma baka jira.
To ka gani? To amma aka haɗe ya kake tunani?
Za a yi ta ta ƙare kenan.
To ka gani? No delay, no wasting your time.
Dan shi ma dan Ko ya faɗi ne ko ka faɗi.
Na ma dan baya ka ce ka gaji haka ko ka faɗi ko in faɗi.
Za a yi ta Haka ne.
Ni dama haka nake so, ina son ɗan damban da zai to ya ji ni in ji shi. Tunda kai namiji ne ni ma namiji ne. Kaga ba aikin mata.
Ya ce ba Dan damban kana namiji yana sa wando kana sa wando, ya za ya ji tsoron ka?
To ka gani kuma Allah faɗe
Dama babu babu wannan damban da ke
Kuma ya ce wai wannan zanzanar da kake fushin mai gidanka da ya sa gudu ne. Ya saka haka ya faɗa ko Ali?
Haka ne.
Waye ya sa gudu?
Ya ce fushin ya sa mai gidanka.
Ya ce ya saba ya takura ba mai gidanka ba
Ya ce ba dan ba yan sanda bai taɓa samun dan damban da yake takura masa ba irinsa.
To gaskiya ne, kaga duk da ban taɓa kallon wannan ba. Yanzu gwara ma da kuka kwakware ni. Eh, na yadda a haka fushin shi ne. To ni kuma zan sauke mai shi kuma zan sauke babu yan sanda fushin shi in Allah ya yarda.
Eh, ya ce fushin wannan abun kake hisa kake saboda ya sa ba yan sanda gudu har cikin fili har wajen fili.
To na ji daɗin ma haka.
Ya ce ba yan sanda in ya gan shi ba ya tubewa.
A ba babu yan sanda ya ba ya dan damban da zai iya tuɓe mu ba.
Haka ya ce.
Kai ka sani ba mahadi fa aka ce ma, mahadi aka ce ma, ai mu Jamus ba dan damban da wai zaka gan kawai dan kana bani ko kana ba mu wahalan sai mun yi. Saboda wata ran do or die ce, in wata ran kai ne wata ran ba kai ba ne.
Haka ne.
Ko kana ba mu ya mu sai mu Jamus ba dan damban da zai samu gudu kawai dai dai ya ce dai in bai ya zo dai shi ya tuɓe bai tuɓe ba. Kana maganan dama akan ma wannan Zazu ka ce ya tafi shiryowa ko ya tafi menene?
Eh, ya je shiryowa.
Ni kuma ka ganni na je garin, na dawo garin Maraba, na tafi Kano na yi dambe na, kaga ba ta damban nake ba ko? Kaman ba ta damban nake ba. A to ai ina gaya ma ba ya ka je wani ya ma ba. Kai fa da kanka da kai da wanda zaka je ya ma, eh dai kawai dama wani na cin albarkacin wani garanti, amma ka san dai ba addu'an da ya fi na maman ko? Ko ka je ka ba da 100,000 sai na bari ma ni ranar damban in kira maman mu in ce mata gashi kaza kaza, ka san ta ce Allah ba da sa'a, wannan an gama. An gama. To shi yasa wannan ni tunda mahaifiyata na raye, to wani tada hankali na zan je wai in ɗau in je wajen wani, in je wajen wani. Eh, ni ban ce ba na zuwa ba, ina zuwa, eh, a dan mun nima addu'a, a dan taya ni da addu'a saboda bakin wani ya fi wani, ko ba haka ba? Amma wai in tada hankali na kan wani dambe, a ina, Ya je ya shirya, ya gama shiryawan shi ya dawo. Ina nan ina daidai da shi. In ya zo dan bace duk da ko ni ko shi ne.
Ali, lokaci na hararan mu, mun ga yau Juma'a, me zaka kulle mana da shi?
To ai duk maganar da ya kamata a yi akan wannan dan ma ai mun riga mun Sai dai a biyo mu a sha kallo zuwa anjima.
To masu kallo, kamar yadda masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, in anjima yau Juma'a ɗin nan.
Sannan kuma yan dambe, ina gaya muku wani abu akan ɗan Liti da kuma ɓamɓarewa. Ka san an ce ɗan halak ake wa halacci, ko ba haka ba? Ni ɗan Liti ya mun halaccin da ba zan manta da shi ba, haka ma ɓamɓarewa ya mun halaccin da ba zan manta da shi ba. Ka san wani ya ma wani dole ya soko wani ya ƙi ka, ko ba haka ba? To in dai dambe ce, duniyar dambe, ban cire ko ina ba, ka san ba Kano baya Kano, ko ba haka ba? Kano duk wani menene menene Kano damba dai a duniyar damba Kano za ka sa, ko ba haka ba? Wai ɗan damba wai ku ce wai ɗan Liti ko azzalumi ne menene, a ɗan Liti ba wannan abu kawai. In dai hankalin shi bai jiyo kanka bane, zaka ga ya ne kaman ba san ka yake ba, in baka gane shi ba.
Idan ba gane shi ba, ba za ka
Fahimce shi ba.
Haka shi ma ɓamɓarewa, in baka fahimce su ba duk ba za ka iya zama da su ba.
Kuma abin da na fahimta ma Alasan, duk ɗan daman da zaka ga ya ce wani azalimi, wani azalimi, wani kaza kaza, kila shine bai yin abin da ya kamata.
A dama ai duk wanda aka duba ga
In kana yin abin da, misali yanzu kai ka zo nan Maraban Nyanya, sai kana wa ɓamɓarewa abin da ya kamata na dambe, kana zuwa ka tuɓe kai dambe, shi ma ya sa ai da mun kai ka samu ne shi ya samu. Ko ba haka?
Yauwa, tun da Dama dole he da shi, mu ma dole he da mu.
Amma ka shigo yau ka sa riga Ali, gobe ka shigo kuma ka je baka kama dambe, sai dai aka maka ka zuƙe ka ce ka baka da lafiya ko kaza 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 kaza. Ai dole shi ƙungiya ba zai kyautata maka saboda kai ma baka kyautata masa. Ni kamar abin da na fahimta kenan, ko haka ne ko?
Garanti, amma kuma ka san da rainin ma fa wayo. Ai duk wannan abin da yan sayan dan masu yan suka je Kano ai ba su wannan abu. Saboda nan gaskiya mahadi ne, duk rashin kunya ga akwai iyaye ga Kano, ai kan ne. Duk zaka ga dan dan ya je wani gari, in ka je Kano fa haka zaka koma, duk wani abun ka koma zaka yi da yadda aka yi da kai. Amma ka ga yaro ƙarami ko kuma wani ɗan dambe ka fara bige bikin kai ka tafi gari kana wani bubbuɗe kai, ka zama shege. To ni da na zo sana'a nuna me zan yi wani shege ne? Ai in ba in je a zauna da kowa abin zo in samu abin da na samu. In ka ga faɗan dambe yayi dambe ya ce bai samu kuɗi ba, akwai samu akwai rashi dama garanti, amma baka yi abin da aka samu bane.
Gaskiya.
Ko kuma Allah bai za ka samu bane. Amma in ka yi abin da za ka samu, yau ka yi, gobe ka yi, wani ko baya son ka, ko don ƙoƙarin da ya ga kana yi, wallahi sai ya baka.
Haka take, gaskiya ne.
Kuma in ka iya zama da mutane kai ba ya kai ba, in ka iya zama da mutane ba ya kai ba, wani kana zaune zai zo ya ɗauka ya baka. Kawai halin shi, ka san halin mutum shi kyaukatar shi a ko ina. Wani halin ka kawai shine zai ma escape a ko ina.
Haka take. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda. Idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubo Alhassan domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma wannan dambe za mu ce dambe sai an tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.